Kun san labarin nan da ya bani tsoro guda biyu. Allah shi gafarta malam, akwai wani labari da na karanta a ƙasar Larabawa. Ya ce yana jami'a, sai ya haɗu da wata yarinya a jami'a, sai suka kama soyayya, sai mai da ita kamar matarsa. Duk lokacin da yake son ya zina da ita, zina yake da ita, har ta samu ciki. Ya gama makaranta ya tafi, ta tafi gida, aka gane ciki ya girma. Yayanta ya neme uwar ta yi kuka kamar za ta mutu, uban ya kuka kamar zai mutu. Domin a wajen Bafulatani ya gada wajen Balarabe, ƙabilar Bahaushe shi ma yana jin kunya a da a ce ana cikin shege a unguwarsu ma ba a gidansu ba. A ce ai matan unguwarku cikin shege suke, sai mutum ya tsargu a da. To malam, a garin da ke zaune, malamin secondary school ya doki yarinya a aji 5, form 5 kenan ko SS2, sai jini ya fito a jikinta. Da aka duba wurin za a yi treatment, sai a gane a shana hannu ta sa, budurwa ce fa, yarinya fa, ya shekara 17, ta sa abin hana ɗaukar ciki. Da aka bincika a makaranta ɗaya, sai da aka sami yara 46 wanda suka sa wannan abin, secondary school ba jami'a ba. To shi wancan ya ce da yayanta ya zo ya ritsa shi da mutane, ya zo samai yana shirin barin garin, ya nuna mai hoton ƙanwarsa, ya ce ka san wannan? Ya ce sai ya ɗaura fuska kawai, ya mai ta zaki, ya ce ban san ta ba, ina take? Ya ce ba kai bane wane? Ya ce ni ne. Ya ce to ƙarya ta maka, ni ban san wannan ba, ka je dai ka bincika. Ya samu ya gudu. Ya ce wallahi yana tsammanin ya tsallake, ashe zinan nan bashi ce sai ya biya. Da ya samu aiki ya bar ƙasar ya tafi wani gari ko wata ƙasa, ya samu aiki a ƙasar Larabawa, sai ya nemi aure, sai ya dingi gaya ma mutanen da yake nan wurin shi fa yarinya karama yake so, dan yana gudun ya je ya aure irin wacce ya kwanta da su. Da aka tashi zaɓo mai yarinya, sai aka zaɓo mai tsohuwar mazinaciya, bai sani ba, sai ya aure ta. Da yake ya saba, ran da ya kwanta da ita gane mazinaciya ce, sai faɗa cikin damuwa. Wata ɗaya, wata biyu suna tare da ita, ya ƙoƙarin ya rabu da ita, gashi ba zai yiwu ba, saboda wanda ya nema mai auren shi ya samu mai aiki, kuma a ƙarƙashin shi ke zama. Sai ciki ya samu, sai ya samu damuwa. Da tashi haihuwa sai ta haifi ya mace. Da ta haifi ya mace, tun yarinya tana firamare school aka fara kama ta da maza. Hankalinsa ya tashi, ya je makaranta, ta shiga secondary school, ya ce bari ya je ya duba ta, sai ta da yarinya tana zaune a ƙafa wani namiji. Ya ce kwana yana kuka, kwana yana kuka. Wata rana gida kawai sai ji an ce ga aishi na an zo da ita, ba ta lafiya, ta ɗauko cikin shege a waje. Ina jin tausayin mutumin da ke haihuwa yana da 'ya'ya, wai shi baya jin kunya, wai yanda an ce mishi kana da 'ya'ya ya ce shi dan me shi ba zai daina zina ba. Za ka cutar da bayanka. Kana zina da matar wani ko ƴan wani ko uwar wani, duk macen da ka gani tana yawo to matar wani ce, mahaifiyar wani ce, kuma wani ya haife ta, kuma ƙanwan wani ce, kuma yayan wani ce. To sai ka ce za ka tsallake. Ya ce na ga jarabawa da Allah ya yi mun wacce ban ga irinta ba. Ya ce na tambaya wane ne ya mata ciki, kai tsaye kawai ta gaya mai wane ne. Ya ce sai na ɗauki ƙafa na tafi wajensa a fusace. Ya ce lokacin na tafi wajensa ina kallon, sai na tuna lokacin da yayan waccan matar da nema ciki yarinyar nan ya ɗaure kawai sai ya haɗare. Ya ce kafin ji ya zara wuƙa, ya ce wallahi na ƙarfi sai ya kashe ni. Ya ce haka ya dawo gida yana kuka, ya ce lallai Allah baya barin wannan bashin. Bashi ne shi Allah ce ya kada ku kusance ta, domin faɗin manzon Allah sama bai ido baina anfasar rijali wan nisa'i, ko raba numfashin maza da mata. Ina gwaninta haɗuwar maza da mata babu ita a musulunci. Duk inda ka ga mace tana daraja, addini ne ba ta daraja. Ko Indiya har yanzu mata suna ba da sadaki, suna ba da toshi, suna zuwa taɗi wajen samari saboda matan sun yawa. A nan Zimbabwe shugaban ƙasar cewa ya mata kayan gwamnati ne, yadda suke sai da tsohon motoci haka za su iya daga matan siyar. Darajar mace a nan garin wallahi ba za ka haɗa darajarta da ita a Port Harcourt ba.
Darajar mace a Sokoto ba za ka taɓa haɗa darajar mace da ita a Enugu ba. Darajar mace a Kano saboda addini ba za ka haɗa darajar ta a Faransa ba. Amma sai mutane suka ɗauki wannan ɗabi'ar suna ɗauka wai wayewa ce da ci gaba. Ga kuma cututtuka nan sun hana kowa sukuni. Abin da za ka yi.